Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na musan tarihi da al'adunmu. Shirin da gidan talabijin na Bakandamiya yake ɗaukan nauyin kawo muku tare da ni Jazuli Labaran Gwale. To yau ma dai ta jiya ta jiya. Tunda za mu ɗora ne a bisa bayanai da Alhaji Sunusi Shamaki yake mana akan wato ainihin fadar sarki da kuma yadda ake tsare-tsarenta da kuma yadda ake jagorantarta. Alhaji Sunusi Shamaki, barka da sake halartar wannan.
Alhaji Barka da aiki.
Alhamdulillah.
Ya aka je jama'a?
Masha Allahu.
Masha Allah.
To idan ban manta ba, kamar mun tsaya ne a ka ba mu labarin yadda masu kiwon dawakai na gidan sarauta suke.
Na'am.
Har ka yi mana wani bayanai na wato ainihin wasu daga cikin dawakan da irin yanayinsu da kuma irin launinsu da kuma irin yadda ake horar da su domin su dace da ƙasaita ta gidan sarauta.
Haka ne.
Yanzu za mu ɗora.
Na'am.
Za mu kuma ina ganin kuma za mu tafi kai tsaye kan maganar kilishi. Tunda mun ji bayanin Shamaki babban hadimi ne na mai martaba sarki. To shi kuma kilishi yaya mukaminsa yake? Kuma su waye a ƙarƙashinsa?
To alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka ɗora akan bayanin gidaje guda kusan biyar muka lissafa, amma kamar bayanin da muka dai a baya, shi Shamaki shine babban hadimi na sarki, wanda shi kuma akwai wasu gidaje irin gidan ɗan Rimi, gidan kilishi, gidan sallama, gidan sarkin dogarai, kamar da muka faɗa a baya. To yanzu mun faɗo, mun yi tsallake, mun faɗo gidan kilishi, domin ɗan yanayin aikin kilishin yana da yawa akan na shi ɗan Rimin, shi yasa muka faɗo ɗin. Alhamdulillahi, kamar bayanin da muka yi a baya, shi aikin kilishi, wato kilishi aikinsa babba ne, kuma aiki ne shi kansa na aminci, na amana. Yau duk mutumin da aka ce yau aiki ne wanda zai wa wani shugaba wanda kula da wajen zamansa, bi ma'ana karagarsa, inda zai zauna, da gabatar da wasu maƙaraya mata, kuma kwana a gidansa saboda aminci, ai kaga abu ne ba kaɗan ba, abu ne kuma sai wanda yake da amana. To kamar yadda na fara wannan bayanin, shi aikin gidan kilishi, duk inda sarki ya hawa, to fa kilishi yana wajen.
Shi ba zama yake a gida don gudanar da wasu abubuwa na gida ba.
Duk inda sarki yake, har in zai sauka, ya hau doki zai sauka a guri, da koma tafiyar mota zai yi, zai je guri, to a ƙa'ida kilishi yana gurin, yana tare da shi, domin inda sarki zai sa mazauninsa ya zauna, to fa wannan gurin ko wannan abin fa ya rataya a wuyan Kilishi.
kilishi.
Shi yasa na ce maka aiki ne mai amana, mai aminci, kuma sai amintacce shi kake wanda ka yarda da shi. Da alhamdulillah zaka ga cewa amana tana bin zuri'ar gidan tun kusan kakanninsu da abu, za ka ga amincin yana nan, ana ta naɗa su, ba a shigar da wasu.
Su ba kamar Shamaki ba da za a iya ɗauko kowa ko kuma wanda aka ga ya cancanta saboda soyayyarsa da sarki.
Haka ne.
Su shi gidan sarauta na kilishi ana bin gado kenan har yanzu.
Ana bin gado, don gaskiya ne dai a tsohon abu dai yadda tarihi ya nuna, sun daɗe suna yi. Sun daɗe suna yi sosai kilisawa. Saboda haka aiki ne wanda ya zamana cewa duk inda sarki zai zauna, to kilishi yana gurin. Sarki ya yi hawa, akwai tagwayen, akwai wasu masu wanda za ka ga ranar Idi sarki yana riƙe su, suna hannun kilishi.
Ko wani abu zai yi miƙa, kilishi ne zai karɓa.
Shi zai miƙa masa ya riƙe ya yi jawabinsa. Sannan in jafi za a kawo, suna hannunsa.
Suna hannun kilishi.
Bi ma'ana hannun sarkin. Jafi, sarki ya tsaya, waɗanda suke da alhakin kawo jafi.
Kamar hakimai da mahaya dai da sauransu.
Yawwa. Yayin da misali an yi hawan irin na daushe na washe garin Sallah.
sallah.
Sarki ya tsaya a nan ƙofa wadda ake kira ƙofar kudu misali. To kaga zai zama da cewa akwai jafi da za a yi, musamman masu sa silke ko bargo. Akwai kuma wasu hakiman da za su zo su kawo jafin. Sarki yana tsaye.
Riƙe da tagwayen.
Riƙe da, ba tagwayen masu ba ne. Wannan masu ne suna nan.
Wasu masu ne daban. ba waɗancan Tagwayen masu da aka sani.
Masu ne daban. Suna nan, su masu ne. Su ba za ga ado a jikinsu ba. Wannan su ne za ga yana riƙe da su kuma yana karɓar wannan.
To kafin mu ƙara gaba, bayan su wannan masu da suke da sarki, mai martaba sarki yake riƙewa, ai na ga kamar akwai wata wuƙa da mai martaba yake riƙe ta a hannunsa. Ko da jinjina zai wa mutane, zaka ga akwai wannan wuƙar a hannunsa.
Musamman yana riƙe ta ranar daushe. Yana riƙe ta ranar daushe. Kuma bisa al'ada za ga shi masun ana yawan riƙe shi ranar jawabin ranar sallah.
Ran sallah.
Ranar sallah.
Ran idi.
Ranar idi. Yadda ake riƙe ta, ake riƙe shi, yadda sarki zai wannan jawabi na barka da sallah ga al'ummarsa. Ita wannan wuƙa mafi yawan lokaci ana amfani da ita ranar hawan daushe. Aka riƙe ta. Domin wato ita ma tarihin nata mai girma ne. Tana da tarihi sosai ita wannan wuƙa. Saboda haka aikin kilishi aiki ne muhimmi, mai mahimmanci. Kuma haka yake tare da shi ma naɗe-naɗe na gidansa.
Wanda suke karɓar umarni daga
Umarni daga shi. Akwai wakilinsa wanda za a ce masa wakilin kilishi, wanda idan kilishi wata lalura ta same shi, shi za ka gani a gaban sarki.
Shi wakili.
Wakili, aikin kilishin zai zauna yi, ko a gaban sarki ko a hawa, shi za ka gani. Saboda haka ina ma zancen cewa duk wani abu da za a shimfiɗa game da sarki har in zai zauna, to kilishi ke kula da shi. Wannan karagu da kake gani da sarki ke hawa kansu masu ado, to suna ƙarƙashin hurumin kilishi.
ikon
Sannan kuma bisa al'ada akwai maƙaraya da na gaya maka, wanda sarki na yin shari'a tun wani zamani, tun wani ƙarni mai nisa. To saboda haka wannan al'adar tana nan. Amma shi kilishi, yayin da ya zamana cewa maƙaraya sun zo mata, za su Ba maza ba.
Ba maza ba.
Maza gidan ɗan rimi suke zuwa. Gidan ɗan rimi shi ke da alhakin gabatar da maza. Shi ma kuma akwai makaman ɗan rimi, shi yake gabatarwa a gaban sarki. Shi yasa nace maka aikin kilishin yana da ɗan faɗi.
Na'am na'am
Saboda haka waɗannan mata da suke maƙaraya za fa su je gidan kilishi su kwana.
Shine mai masaukin su.
Shi ne mai masaukin su. Kuma shi zai gabatar da su gaban
sarki.
Sarki. Kaga aiki ne babba.
Aiki ne babba.
Aiki ne ko mai aminci. Sannan kuma idan wani taimako kake nema, kai mutumin gari, kai mutumin gari ka je kana neman taimako wajen sarki, to kilishi zaka je ka samu. Wannan kuma daga namiji nake gani har mace, zaka je neman taimako ka zo, ba Ƙara ka kawo ba.
Ba ƙara ka kawo.
Saboda haka shi ya gabatarwa da sarki. Sarki kuma zai umarce shi a tabbatar, a je a binkita abu, a binkita a tabbatar, shin haka ne abin da ya zo ke faɗa? To shi yasa na ce maka aikin nasa akwai aminci.
So ƙarƙashin alhakin binciken yana ƙarƙashin ikon kilishi.
Kilishi. Shi kuma yana da damar da zai sa hakimansa.
Shi ma yana da hakimai.
Ai su hadimai ai kamar hakimai ne.
Eh, to haka ne.
Eh, kamar to yana na farko dai yana da wakilinsa.
Akwai wakilin kilishi.
Akwai galadiman kilishi. Akwai ciroman kilishi. Akwai za ka samu akwai misali jarman kilishi. Akwai makaman kilishi. Ga su nan sarautu ne.
Masha Allah.
Wanda shi ma suna nan a ƙarƙashinsa.
Shi yake naɗa su ko kuma mai martaba ne yake naɗawa ya bashi?
Ai shi irin wannan naɗin da umarnin sarki ake yin sa. Kai za ka naɗa kayanka, amma da umarnin sarki. Domin ai in ka zo an naɗa ka misali, ba a san sarki bai san ka ba. To amma an misali ya je ga sarkin, kaga ai ko dole ya sani.
Tunda aiki ne na ƙudda ƙudda Dole ne, eh.
Eh, dole irin su shamaki su kai zancen gaban sarki, wane zai naɗa kaza. Ko shi tunda shi ma yana da damarsa ya sanarwa da sarki zai naɗa kaza. Kamar hakiman hakimai ne ai da suke naɗa su su ma. Ai kaga su ma hakimai suna yin naɗa
Suna naɗe naɗe, eh.
Kaji an ce kamar yanzu mai gidana da na ce maka wanda nake wa shamakanci, ai kaga sarkin yaƙin makaman Kano ne ai. Ai abin da na ce ma kenan, sarkin yaƙin makaman Kano.
Na'am. Ba sarkin yaƙin Kano ba.
Yawwa, sarkin yaƙin makaman Kano. To kaga ai hakimin hakimi ne.
Eh, gaskiya ne.
Amma su kansa hakiman ai kaga duk da umarnin sarki suke yi abin da suke. To kamar hakan ne ai. Ko mun koma a harkar aikin kilishi, aiki ne mai aminci kuma mai amana. Saboda haka shi ma aiki ne wanda za a ga cewa akwai ayyuka da dama da ake yi wanda sai ya fito, irin su zaman ashafa ɗin nan da safe da ake yi da azumi kenan.
Na To dole sai kilishi ya zo.
Sai kilishi ya zo. To na farko dai shi in sarki ya zauna, shi zai je ya shigo da wazirin da malaman. Kowanne ya zo gaban sarki ya faɗi ya gaisuwa, ya nemi wajen zamansa.
Za mu zo wannan maganar a fada, a zaman fada ma an ce kowa akwai gurin zamansa.
Insha Allah.
Wani ba zai zauna a gurin wani ba. To za mu tattauna wannan batun.
Wannan duk sun san haka.
Eh, za mu tattauna wannan batun a nan gaba.
Duk wanda yake da position a gaban sarki ya san Ya san gurin zamansa.
Ya san gurin zamansa.
Kuma ba zai zauna a wajen wani ba. Inda gashi nan manyan sarautu ga gurarensu nan, ƙananan sarautu ga gurarensu nan.
To yanzu shi kilishi, wanne mukami ne ko kuma wace sarauta ce da wace sarauta bayan waɗancan nasa? Akwai wasu sarautu da suke ƙarƙashinsa? Ma'ana banda waɗancan da ya naɗa a matsayin wato ainihin nasa bisa umarnin sarki. To akwai wasu sarautu kuma wanda sarki ne yake naɗawa amma ƙarƙashin kilishi suke?
A'a, babu. Ai ba kamar shamaki ba ne. Shi zai naɗa, ya naɗa nasa ne. Saboda haka babu wasu wanda za a turo masa suna ƙarƙashin sa. Wannan dai bayanin da ne maka na nake cewa kamar zaman da za a yi na gaisuwa, in dai sarki ya zauna, shi zai jagoranci kai hakiman nan da malamai.
Shi kilishi.
Shi kilishi.
Na'am. Ko da zaman fadanci ne, ba zaman
Misali wurin makwa akwai wannan ma zai shigo da su wanda suke zaman, wanda suke da famanan kenan, gurin su famanan kafin a fara gaisuwa. To waɗannan kaga za shigo da su. Kaga in ya shigo da su, zai nemi wajen sa ya zauna. Saboda haka wanda za su shigo su yi gaisuwa kuma wannan an bar su da shamakin.
Shamaki ne zai
Shi zai wannan. Aikinsa ne wannan.
To akwai wasu hadiman sarki guda biyu wanda nake gani. Na farko akwai sarkin lema.
Wanda zaka ga duk inda sarki za shi yana ɗaga mar lema. Sannan kuma akwai wato ainihin shi mai tafari, mai bindiga. Sannan kuma akwai bayan sarkin lema da mai tafari, akwai kuma figini, mai yi wa sarki fifita. Su waɗannan su ma sarautunsu zaman kansu suke ko a'a akwai alaƙa da shamaki ko kilishi?
To, shi waɗannan wato lema, shi mai lema yana gidan dogari ne. Dogari ne shi lema. Shi kuma waɗannan figinai da kake ganin su dogarai ne.
Su ma.
Dogarai ne, saboda haka suna gidan sarkin dogarai. Bayanin su sai mun zo gidan sarkin dogarai. Shi kuma wancan mai tafari yana gidan sallama. Ba ma zaman kansa yake ba, a ƙarƙashin sallama yake. Shi ma kaga sai mun je gidan.
Sai mun je gidan sallama.
Shine bayanan nasu.
Eh. To kowa dai akwai tsare-tsare, akwai kuma irin yadda aikinsa yake, kowa kuma yana gudanar da aikinsa iya huruminsa.
Iya huruminsa.
Wani baya shiga aikin wani.
Yadda ka ga yanzu kamar misali, ai ka san duk abin da aka kokoya a misali a gwamnati ta yanayin Ai mafi majority ai daga ita waccan NA ɗin ne ai.
Ta zamani.
Eh, masarauta ka masarautu ne ai. Tunda su ne ai su suke tafi da komai a da. Su suke ko gudanar da komai, abubuwan da ya shafi duk wani hukunce-hukunce na menene ko kuma tafi da harkar kuɗi ko menene, ai su ne.
Idan ana maganar daraja, wato ainihin hadiman sarki na kusa-kusa, waye mai daraja ta ɗaya?
Shamaki.
Shamaki.
Shi ne. Ai shi ai ba ka raba shi da sarki. Ai ba ka raba shi da sarki.
An ce ma akwai wata shawara ko wata tattaunawa ta ƙud da ƙud tsakaninsa da sarki wanda ba ma wanda zai je.
Aminci ne ai. Amma shi kuma aminci ga sarki, wanda kai baka zato ma sai amincin ya raɓe shi. Shi masarauci haka yake. Shawara ta aminci masarauci yakan yi da wanda kukun raina shi ma, amma har in ya san shi sai ya yi da shi.
Gaskiya ne.
Saboda mai aminci, su suna son aminci, su kuma suna ba da amincin. Domin cewa yayin da suka yaba hankalinka da amanarka, ga ka ɗan ƙarami a gidan, in dai sun fahimce ka, sai a yi amincin da kai.
Masha Allah.
Shi yasa akwai sarautun da nake gaya maka a cikin sarautar gidan bayi, za ka ga cewa aminci yake kawowa a yi wa mutum. In ba mai amana ba, ba za a bashi ba. Sai dai kuma yanzu yanayin ƙarni da ya zama gashi nan dai da ake ciki.
To bari in koma waccan tambayar da nema ta farko. Ka ce mana shamaki shine mai daraja ta ɗaya a fadar sarki.
Ƙwarai ma kuwa.
To sai wa kuma?
A gidajen bayi.
Eh, a gidajen bayi.
Yawwa.
Sai wa kuma?
To idan muka ayyana, sai in ce maka sai kilishin. Tunda ni ina ayyana cewa ayyukan da suke yi, wato idan ba amincin ba, in ka duba aikin za ka ga da amincin.
Gaskiya ne.
Kamar waɗannan ɗin ne, inda mun koma gidan sarkin dogare, waɗannan da kake ganin su na
Na gaban sarki.
A'a, wannan na gefe da kake kiran su figirai, akwai aminci a wannan aikin. Ai in ba amana, ba za ka mutum ba zai, akwai guraren da to ko ɗanka in ba mai amana ba, mai baka yaba da amincinsa ba, ba za ka bari ya je gurin ba. Ina so ka fahimce ni. A irin hasashen da nake, ba sai na buɗe maka abin yadda duniya ma za ta ji da Yawwa.
Yadda matsalar take abu.
A dai ina so ka fahimce ni haka. Shi yasa akwai ayyukan da kawai idan an ga mutum a cikinsa, to lallai ya amana ce ta kai shi gurin nan, kuma ya cancanci ya riƙe amanar.
To mafi yawa sarakuna da suke a ƙasar Hausa, za ka ga cewar suna da alaƙa ta ƙud da ƙud da addini. To duk lokacin da aka gayyaci mai martaba sarki wani taro na addini ko wani taro wanda ba a Gidan ba a cikin gida ba ne, kamar misali taro ne na gidan gwamnati ko taro ne na wani gurin addini ko saukar karatu ko wani abu haka, shi kilishi shi yake kula da inda zai zauna a can ma?
Ai a ƙa'ida misali, yanzu sarki, a ce sarki zai je wani, ba ma gidan gwamnatin ba, sarki zai je wani waje haka, zai kwana. Ta kaga kilishi a ƙa'ida sai ya je. Eh, akwai rumfa da ake kaiwa. Akwai sarauta akwai dogari sai zai je ya kai rumfa, za su kai rumfar da sarki zai zama taro in taron da za a yi. Amma a ƙa'ida kilishi zai bi shi.
Za su tafi da sai.
Za a tafi da shi. A'a, zai bi sarki sai, amma za su yi gaba su wannan.
Su abin da ake cewa advance, yan advance ne.
Yawa, masu kai kaya da za a kafa a guri. Su waɗannan dogari ne, amma dai kilishi a ƙa'ida zai ji. Duk wasu abubuwa na hidindimun yadda sarki zai abu da shi za a yi.
Na'am. Wai a tambayar da nake yi, inda sarkin zai zauna, kilishi ne yake da alhakin tsarawa da koko a'a su masu taron ne ko gwamnatin ce?
A'a, ai ya zama na cewa in al'adar zaka bi, duk abin da za a shawara da shi. In al'adar za a bi. To amma kuma ka san yanayin ƙarni.
Eh, saboda zamani.
Yawwa.
Eh, amma dai yana da alhakin dubawa da tabbatar da cewar wannan gurin lafiyayyen guri ne.
Yana da alhaki. Ai abu ne wanda ya zama da cewa kamar ka ce protocol za a ce ko?
Na'am.
Kamar haka ne ina ganin ko? A turanci.
A gwamnatance.
A gwamnatance. Ana ganin ana ba shi damarsa. To sai dai yanayi kuma da kamar dai in na ce maka yanayi, to kai ma sai ka fahimci abin da ke abu.
Na'am.